ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, a kuma wannan rana ta Litinin, wanda muke daren Talata, wanda ya dace da yau muna nawa ga wata yau? Eh? To yau muna 2 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam na da 1445, daidai da yau muna 12 ga watan biyu shekara ta 2023 miladiya da huɗu miladiya, a wannan masallaci mai albarka. Masallacin yana da suna? Eh? Masallacin lantarkin Malam Mudi. Ko ya cancanta a ce yana da suna daga cikin sunayen sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, tunda shi lantarkin Malam Mudi ya zama kamar wani suna ne wanda yake nuna wani wuri na musamman, ko sanannen wuri a cikin wannan gari namu na Katsina, a wannan unguwa ta Masanawa kusa da ƙofar 'yan ɗaka. Ina jin kila na ba da adres ɗin daidai ko? Allah Maɗaukakin sarki ya mana gata. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ji an ba da sanarwa cewa insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan matsaya da ya kamata mumini wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukan makansa a cikin rayuwarmu ta duniya, wadda Allah ya ara mana numfashi na wani ɗan lokaci kafin mu ɗaga mu tafi zuwa wata sabuwar rayuwa ta lahira. Ya kamata mumini ya zama yana da wata matsaya ta musamman a duk yanayi na rayuwa gaba ɗaya, musamman kuma a lokacin da aka shiga cikin halin tsanani da fitina da matsaloli da tashe-tashen hankula waɗanda suke mamaye al'umma a rayuwa ta yau da kullum. Babu ko shakka, duk wanda ya san wannan rayuwa da muke ciki a duniya, ya yi mata kallo na tsanaki, zai san cewa Allah Maɗaukakin sarki cikin sunnarsa da tsarinsa, matsayinsa na wanda ya halicci duniya da lahira kuma suke mallakarsa gaba ɗaya, Allah ya tsara cewa ita wannan duniya da muke rayuwa akwai alkhairi a cikinta, akwai sharri. Amma idan an je lahira, sai Allah ya raba alkhairi da sharri, ya tattara alkhairi gaba ɗayansa 100% ya sanya shi gidan aljanna, ya kuma tattara sharri gaba ɗaya shi ma 100% ya sanya shi gidan wuta. So sai aka wayi gari cewa ashe rayuwar da muke ciki a nan rayuwa ce wadda halin da za mu rayu a kai a cakuɗe yake, a yamutse yake, a haɗe yake.
tsakanin alkhairi da sharri, tsakanin fitina da zaman lafiya, tsakanin talauci da wadata, tsakanin lafiya da rashin lafiya, tsakanin farin ciki da kuma rashin farin ciki. Fitintunu na rayuwa sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ga dama ya tsara suna gudana a cikin wannan duniya, kuma za su yi ta tafiya ne har zuwa lokacin da za mu tattara mu koma a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Suna da yawa ƙwarai da gaske. Akwai fitintunu waɗanda suka shafi waɗanda shaiɗan ke kawowa, da waɗanda rai ta ɗan adam wadda take yawan umarni da saɓon Allah take kawowa. Akwai fitintunu na mata, akwai fitintunu na dukiya, akwai na 'ya'ya, akwai fitintunu daban-daban waɗanda ɗan adam yakan fuskanta a cikin wannan rayuwa. Don haka akwai buƙatar ya zama mumini yana da wani tsari na ladabi a cikin gudanar da rayuwarsa dangane da abin da yake faruwa a cikin waɗannan fitintunu na rayuwa. Na kira su fitintunu ne madadin in ce musu tsanani, saboda ita fitina wato tana matsayin ɗaya ne daga cikin hanyoyi na jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki yake saukarwa a kan bayi da manufar ya jarabce su da abin da ya tsara musu a gudanar rayuwa, da manufofin cewa idan suka tsaya suka ci wannan jarabawa, to zai zama kyakkyawan makoma ita ce ainihin guzurinsu ko kuma tagomashinsu. Idan kuma suka kasa wajen cin jarabawa, to dama sakamakon zai zama wato taɓewa da asara da kuma rashin samun kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki na har abada, wanda muke fatan Allah ya tsare mu. Shi yasa su fitintunu kala biyu ne. Akwai fitina wadda take ta ɓangaren alkhairi, akwai kuma wadda take ta ɓangaren sharri. Misali kamar abin da ya shafi matsala ta talauci, zalunci, a ce an kore ka daga garin da kake rayuwa, an cutar da kai, an kulle ka, an jarabce ka da rashin lafiya, wani lokaci ma abin yana iya kaiwa har zuwa ga mutuwa. Sannan jarabawa ta ɓangaren alkhairi kuma shine a jarabce ka da wadata, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka matsayi na mulki ko na siyasa ko na wata dama daga cikin damammaki a kowane mataki daga cikin matakai na rayuwa Allah ya ga dama. Wani lokaci kuma Allah yana iya baka matsayi, baka da mulkin, amma kafi masu mulki iko da gudanar da al'amuran al'umma. Wani lokaci Allah yana iya baka ‘ya'ya, ko ya baka mata, ko ya baka dukiya mai yawa wadda kai kanka baka san adadinta ba, kuma haka za a yi ta tafiya kana cikin wannan yanayi na gudanar rayuwa. Waɗannan ɓangarorin guda biyu za ka iya ɗaukar hasken wato saƙonsu a cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a Suratul Anbiya cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Muna jarabtar ku, muna yi muku jarabawa ko dai da alkhairi ko da sharri, a matsayin mai fitina, a matsayin wato mun yi muku abin da muke so mu tantance waye zai dawo zuwa ga Allah, waye kuma zai ƙarasa dilmiya a cikin abin da ba zai zame masa alkhairi ba. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a Suratul Araf yana cewa wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Muka jarabce su da munana da kuma daɗaɗa, da abubuwa masu kyau da abubuwa marasa kyau, abubuwa masu daɗi da marasa daɗi, abubuwan arziki da na rashin arziki, lafiya rashin lafiya, wadata talauci, kwanciyar hankali tashin hankali, zama a inda kake rayuwa ko kuma a zuwa ɗauke ka A kai ka daji ko a kai ka wani gida a killace ka, a hana ka 'yancin rayuwa, ka shiga cikin wani ƙunci wanda dukiya ba za ta iya maganin wannan ƙuncin ba, sai idan dai ka samu 'yanci daga inda ka samu kanka a ciki. Waɗannan dukkansu jarabawa ce daga cikin dangin jarabawa ta rayuwa. Da haka ya zama wajibi ga wanda ya zama mumini, ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, a lokacin da aka jarabce shi da abin farin ciki, sai ya godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, har ma ya faɗi wata kalma daga cikin kalmomi da aka ba shi umarni a shari'a, ya ce: "Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat." Godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ne abubuwa nagari na kyau suke cika. Sannan wani lokaci idan aka jarabce shi da abin da bai da daɗi, sai ya ce: "Alhamdulillahi ala kulli hal." Godiya ta tabbata ga Allah a dukkan kowane irin yanayi aka samu kai a ciki. Dama Allah ya ce: "Lahul hamdu fil ula wal akhirah." Allah godiya a gare shi take a farko da ƙarshe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a wani hadisi wanda al'imamu Muslim ya ruwaito cewa mamakin al'amarin mumini, domin shi al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. Idan abin farin ciki da jin daɗi da annashuwa da tagomashi da samun ɗaukaka da daraja da komai ya same shi, manzon Allah sai ya ce shakara, sai ya gode ma Allah, fakana khairan lah, sai ya zama wannan abin ya zama alkhairi a gare shi. Idan kuma wani abu na cutarwa daga dangin duk wani abu wanda yake sunan shi cutarwa, kun ga talauci cutarwa ce, halin da muke ciki na tashin farashin kayayyaki cutarwa ce, cutuwa ce, matsala ce. Idan irin wannan abin da mai kama da shi ya sami mumini, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairan lah, sai hakan ya zame mashi alkhairi. Shi yasa idan kana bibiyar littattafai na magabata, musamman irin littattafan su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su littattafan al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da su Ibn Kathir da makamantan irin su, Allah ya ji kansu da rahma, za ka ga suna yawan ishara zuwa ga cewa rayuwar mumini a duniya tana kan kasancewa ne baina shukri wa sabri, tsakanin godiya da kuma haƙuri. Idan an samu abin da ake so a gode, in an samu abin da ba a so a yi haƙuri. So wannan abin sai ya sa ka zauna lafiya. Akwai wata kalma da nake yawan faɗa a wuraren karatuttuka daban-daban, musamman a irin wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki, cewa idan Ubangiji ta'ala ya ga dama ya jarabce ka da abin da baka so, na farko dai kai ɗin halitta Allah ne. Sannan na biyu, shi abin da Allah ya jarabce ka da shi ɗin mallaka ce ta Allah. Sannan abu na uku, ƙaddara ta rigaye ku duka, da abin da ya same ka da kai ɗin duka kafin a halitto ka ko a halitto duniyar da kake rayuwa a cikinta. Sannan abin da aka tsara na ƙaddara, a tsara shi cewa zai gudana, ya zo kuma ya same ka, Allah ya riga ya tsara abin da zai faru a duniya kafin halittarta da shekara 50,000. Shekara ɗai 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 har shekara 50,000. Allah ya ga dama ya tsara yadda duniya za ta kasance. Farkon abin da Allah ya fara halitta, sai ya halicci alƙalami. Da ya halicci alƙalami, sai ya ce ma alƙalami rubuta. Sai alƙalami ya ce, ya Allah, me zan rubuta? Sai Allah ya ce ma alƙalami rubuta duk abin da zai kasance har zuwa tashin alƙiyama. Da haka sai alƙalami ya gudana, ya ci gaba da tafiya da rubuta duk abin da zai kasance har zuwa alƙiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi ya ce, da a ce mutanen duniya da na farko da na ƙarshe da mutanensu da aljanunsu da kowa zai taru a yi taron dangi akan wato a sa wani abu ya kasance wanda Allah bai rubuto shi a matsayin kasantacce ba, da wannan abin bai kasance ba. Hakanan da za su taru abin da Allah ya rubuto ya ce zai kasance, su mai Abin da Allah bai rubuto zai kasance ba su ce sai ya kasance, shi ma da abin bai kasance ba. Sai manzon Allah ya ce jaffal qalamu, ko ya ce alƙalamin da aka yi rubutun ƙaddara ya bushe, sannan ita kanta takaddar ta bushe, ma'ana rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalamin ya riga ya, wato an ɗauki alƙalamin daga saman inda ake rubutun, kaga an gama kenan. Sannan ita takaddar da aka yi rubutun ta bushe. Don haka babu abin da zai gudana a duniyan nan face Allah ya riga ya gama tsaro shi cewa zai faru, kuma jiran lokaci ake kawai. To a daidai wannan gaba mutane sukan samu kansu cikin damuwa. To me yasa Allah shi ke da ikon sharri, shi ke da ikon alkhairi, kuma ya kaddaro sharri, kuma ya bari yana ta faruwa a cikin al'umma? Gashi mutane sun imani da Allah. Duk wanda ya kalli arewacin Najeriya ya san gaba da ƙiyayya da irin abubuwan da suke faruwa gare mu, ba wai suna faruwa gare mu ba ne kawai don muna 'yan arewacin Najeriya. Duk wanda yake sunan shi ɗan arewa, rako mu musulmai, mu ake targeting, musuluncin ake targeting. Shi musulunci da ka gan shi, da ba dan addinin da Allah ya ga dama ya ce a yi shi a ban ƙasa ba ne, da yanzu babu sauran musulmi a ban ƙasa. To don haka abin da zai faru, ya kamata ka shiga cikin taitayinka, ka san me yasa ake maka, ana maka ne don kai wane ne. Da haka duk wanda zai shirya maka makirci, ya ce ba ku da ilimi, ya ce ciwon ƙanjamau ya yi yawa, ciwon wane ne, duk wani abin da ake so a faɗa, sai a ce maka a Afirka ya fi yawa, a Afirkan kuma a Najeriya, a Najeriya ma kuma a arewacin Najeriya. Ko ba haka ake faɗa ba? To don haka sai ai ƙoƙari a sa maka tunanin cewa kai ma ka rena naka, ka ɗauka inda kake rayuwa wuri ne na koma bayan rayuwa. To bayan matakai da addini ya ba da, wanda in Allah ya da za mu ishara zuwa gare su, ya kamata mu fahimci ita wannan kalmar ta haƙuri. Domin abin da ya sa na dawo in ƙoƙarin wato jan hankalinmu akan kalmar haƙuri, saboda ai idan ka ɗauki zuma ka sa ma mutum a baki, ba sai ka ba shi haƙuri ba, ko ba haka ba? Yanzu na ɗauki zuma ya ce ha, irin yadda ake ma yara, sai ka buɗe bakinka sai na zuba maka zuma, alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Ba buƙatan ce yi haƙuri da ita. Kai ya kamata ka yi mai kai godiya, saboda me aka baka? Alkhairi. Kuma me mutane suka fi so? Alkhairi. Duk wanda ka tambaye shi yanzu ya fi son alkhairi, ya fi son kuɗi, ya fi son lafiya, ya fi son kwanciyar hankali, ya fi son duk sanda ya motsa ya je na cikin rufin asiri. Ko mutum na kirki ne, ko na banza ne, ko ɓarawo ne, ko wane ne, kuma kowa yana son dace da sa'a. Haka ne ko ba haka ba? Kenan abun ko alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne, kai kana son dai abin da zai sa rayuwarka ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. To idan aka zo ɓangaren jarabawa kuma, ba wanda ke son jarabawa. Ban so a jarabce ni da rashin lafiya, kai ma baka so. Ban son talauci, baka son talauci. Ban son musgunawa, baka son musgunawa. Ban son reni, baka son reni. Ban son wulakanci, baka son wulakanci. Kowa bai son abin da bai da daɗi. To amma idan kasancewa abin da na faɗa a kalmar farko cewa ita duniyar, na farko Allah ya tsara duk abin da zai faru, na biyu dama da Allah ya tashi tsara ta a cakuɗe ya tsara abin, kenan dole ne su ci gaba da mai faruwa. To sai aka cimma matsaya, manzon Allah ya ce to idan alkhairin ya zo a gode, idan sharrin ya zo a yi haƙuri. To shi wannan haƙurin ita ce kalmar da nake so an karar da mu, wadda nake yawan faɗa, kuma ni ma ba tawa ba ce, ta wani malami ce wanda yake cewa la taj'alul musibata musibataini, musibatul musiba wa musibatu adami sabri ala al musiba. Yace kada duk idan Ubangiji ya ga dama ya jarabce ka da musiba ta zama guda ɗaya, to yi taka tsantsan kakka maida ta biyu, domin idan ka maida ta biyu Sai ka kasa haƙuri akan musibar, sai ita musibar to samuwarta musiba ce, rashin haƙuri a kanta kuma musiba ne, sai kai asara. Kuma bayan ka yi asara, shi rashin haƙurin ba zai ɗauke musibar ba. Kamar yadda duk wannan bayanin da nai na cewa manzon Allah ya nuna duk duniya ta taru za ta canja abin da Allah ya tsara, ba za ta iya canjawa ba. Kuma shi Allah ya san ka, kuma nashi ne kai, kuma musibar shi ya ga dama ya tsara ta, kuma shi da ya tsara abin shi, in ka koma babin kaddara ba a ce mai dan me yayi, kuma shi abin da ya ga dama yake yi. Ya ce la yus'alu amma ya fa'alu, shi in ya abu ba a cewa me yasa kai. Wanda duk ake shugabanta shi ake iya ce ma me yasa kai. Shi bai da shugaba, bai da wanda ya halicce shi, bai da uba, bai da mata, balle a ce ya karkata yana da buƙata zuwa gare ta, bai da 'ya'ya, balle a ce akwai alaƙa soyayya tsakanin 'ya'ya da uba. Duk abin da za ka yi tunani wanda zai iya tirsasa Allah, Allah bai da shi. Kenan shi ubangijin kowa ne, mamallakin kowa ne, mai halitta kowa, ko mai abin da ya ga dama a cikin halittunsa. Kuma in yayi ba a tambaye shi, la yus'alu amma ya fa'alu, kuma shi fa'alun lima yuridu ne. Idan ka fahimci wannan bayanin da nai a matsayin muqaddima, sai ka fahimci cewa dole ne ma ka saba ma rayuwarka yin haƙuri akan jarabawa idan ta faru. Sai ya zama wannan shine shimfiɗa ga matsayar mumini game da wannan rayuwa da take gudana a wannan lokacin. Kakka ce wai ina nuna ban san abin da kake ciki ba, ko ban san abin da ni ma nake ciki ba, na san raɗaɗin da nake fama da shi, na san naka. Kamar ka je gidan gyaran hali ne ka ce ma mutanen kuna cikin alkhairi mai yawa, zagin ka za su yi ce baka kyauta musu ba, kuma in suka zage ka ba su yi laifi ba, saboda suna fahimtar su kamar saboda baka inda suke kake faɗin wannan magana. Alhali kuma in za a zo, ko kana cikinsu ko kana waje, in za a tattauna matsalar ta mahangar da ta dace, wannan wadda muka yi bayani a yanzu, to ta yiwu zaman mutum a gidan inda yake zama alkhairi ne. Allah ya sa mun fahimta. To akan haka sai malamin ya faɗi wata magana, ya ce wai illam tasbir fa ma za ta fa'al. Wai idan baka yi haƙuri ba me za ka yi? Da Allah duk masallacin nan kowa ya gaya mun yanzu halin da muke ciki a Najeriya. Digon farko na lalata sinadaran gubar da take taɓa zukatanmu, digon farko shine haƙuri. To wai idan baka yi haƙuri ba me za ka yi? Da Allah wani ya gaya mun abin da za a yi. Malam Hussein, idan zuciya ta samu damuwa, jiki ya gamu da raɗaɗi da azaba, kana cikin jarabawa ta talauci, kana cikin kaza, to a karan farko ba banda ɗaukan matakai fa daga baya, tashin farko kamar yadda manzo Allah ya ce inna menene inna sabar menene inda sadamatil ula, a lokacin da musiba ta faɗo kwatsam, me maganin ta na farko? Haƙuri. Sai ka taushe zuciyarka, ka zama mai hankali, ka zama mai tunani, haka harzuka, kada ka zabura, kada ka tunzura, kada ka fara maganganu, sai ka fara kwantar da hankalinka, sai ka yi haƙuri. In ka natsu da daga nan sai ka fara deciding wanne mataki zan ɗauka na fita daga cikin matsala. Duk wanda ya kalli halin da al'umma take ciki a yau, ya san cewa al'umma tana rayuwa a cikin wani yanayi matsananci, musamman al'ummar arewacin Najeriya. Muna fama da matsala ta talauci, muna fama da matsala ta rarrabuwar kawuna, muna fama da matsala ta lalacewar tarbiyya. Abubuwa masu yawa suna faruwa a cikin garuruwanmu, kuma wannan abin masu shirya shi kamar suna fuskantar mu ne da wani gagarumin yaƙi. Kuma dama Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna ta yaƙin ku, kakka ɗauka za a dakata. Ba za a gushe ba ana ta yaƙi, ana ta yaƙar ku ta kowace hanya har sai kun yi ridda kun ba addinin ku Idan masu yin hakan suka samu dama. Shi yasa duk wanda yake kallon tarihi na Yahudawan da suke duniya ƙulle-ƙulle, ya san cewa kai ka yi tunanin za ka sha a hannun Bayahude, to ya nuna ba ka da hankali. Ka yi tunanin za ka sha, wai Bayahude wai don ka biye mishi zai ƙyale ka, wai don ka yi sakaci da addininka, ka yi mai riƙon sakai na shiririta. Ai kowa san sakai na kashi, in ji Bahaushe ko? Da Allah ya ake riƙe ta? Yanzu kofo ne aka yi kashi, yanzu ai mazubi ne aka wanke ma yaro, da Allah rungume shi ake, ya ake yi? Mutum zai riƙo shi ne yana nesa nesa, kuma Allah Allah yake bai san a ci gaba da samun seconds na ƙaruwa ya rabu da shi, ko kuma ya kibe shi, ma'ana ya zama yana wani wuri shi yana wani wuri yana harkar shi. Haka ne ko ba haka ba? To lokacin da kai ma addinin Allah riƙon sakainar kashi, in ji Bahaushe, to shi ma Allah sai ya maka irin wannan riƙon. To don haka duk wanda yake kallon halin da muke ciki a yanzu, ya kuma kalli irin halin da annabawan Allah da manzannin Allah suka shiga, ya ga irin yadda Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya sha muguwar wahala wajen da'awa a hannun Yahudawa, kuma ya ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yahudawan Madina suka zagaye shi, suka ci gaba da mai ƙulle-ƙulle munana, har sai da ya tashi waɗannan, ya zartar da hukuncin kisa ga waɗannan, ya yi kaza, kamar Yahudawan Banu Nadir, Yahudawan Banu Qainuqa, Yahudawan Banu Quraiza, Yahudawan waye. Duk wanda yake bin hadisai ya san me manzon Allah ya ɗauka da mataki a kansu, da kuma irin mugun abin da suka shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma an wayi gari kusan su ne kamar suke jan ragamar rayuwar da ake gudanarwa a duniya a yanzu. Wannan ba. So duk kana tunanin wai za ka tsira a hannun waɗannan Yahudawan, to ka yi kanka kuskure. Ɗan adam yake fuskanta a cikin al'umma. Da zan tambaye ku, wataƙil duk abin da za ku bayyana ba zai iya fita daga wasu abubuwa guda huɗu ba, amma sai ka sanya dogon tunani a cikinsu. Abu na farko shine son zuciya da lalacewar manufa. Son zuciya da lalacewar manufa. Da dama daga cikinmu abin da ke gabanmu shine son zuciyarmu, abin da muke so kanmu. In na tsira, uban kowa ya mutu. Idan jifa ta wuce kanka, ta faɗa kan uban kowa. Uban kowa ma Bahaushe, ai asalin karin magana uban kowa, ba kowa ba, ko ma uba ne na kowar, ta faɗa kan shi. Kaga cikin kowar har da kai kenan, kai yanzu wanda ta tsallake jifar ko? Kuma wannan ita ce halayyar ɗan adam. Yanzu ko haɗarin mota za a yi kana driving, idan ka hango musiba, ko baba ne nan wani shi za ka ba da. Sai idan ka ga za a iya baka dama a samu rayuwar mutum biyu a cikin sakan ɗaya da kake mallaka, shine za ka sa wanda kake tunanin ka fi so. Amma idan kana da sakan ɗaya ka zaɓa ko dai rayuwarka ko ta wani, to za ka ba da ta wani ce kowaye shi. Kuna fahimta? Wannan ɗabi'ar ɗan adam ne. To amma kuma sai take gamuwa da san kai, wanda shi kuma ya saba ma san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu yi ma kawunanmu. Da yawa daga cikinmu manufanmu lalatatta ce. Wasu ma suna rayuwa ba manufa, bai san ina ya fito ba, bai san a ina yake ba, bai san ina za shi ba. In ana yaƙar shi bai san me yasa ake yaƙar shi ba, bai san wani mataki zai ɗauka shi a karan kanshi ba, balle kuma ya haɗu da wata al'umma wadda yake rayuwa a cikinta su haɗa su ɗauki matakin da ya dace. To duk al'umma da ta rayu akan wannan yanayin ta jawo ma kanta fitina da jarabawa da matsala a karan farko. Na biyu shine sakaci, sakaci ko kuma ƙetare iyaka. Na uku shine fakuwar manhaji ingantacce na rayuwa da bin duk abin da zai zame maka maslaha a kusa, ko da ko wannan abun zai zama a madadin maslahar al'umma ce. Wannan yana daga cikin babban musibar da muke fama da ita. Da dama daga cikinmu manhajin rayuwa ingantacce ya ɓace a cikin rayuwarsu. Majalisa ka tai baka san me ya kai ka ba, domin baka tunawa da al'ummarka. Ga waninka yana tunawa da al'ummar shi, ga waninka ya san me ya kai shi, kafin ya je ya yi mazuwan tsari ko an mai tsari kuma ana bibiyar shi, kuma ya yarda a bibiye shi. Amma kai naka ya tafi bai san me ya kai shi ba, ya hau kujerar ciyaman bai san me ya kai shi ba, ya hau gwamna bai san me ya kai shi ba. Rashin sanin me ya kai shi zai sa ya gama tenuwar shi sai ma ta yi mai yawa, ya riƙa ganin ai kawai a ci gaba da zama haka nan ana surutu, ana buga kafa, ana shan shayi. Amma yana da manufa, lokaci ya mai kaɗan, wallahi shekara 4 ta yi mai kaɗan, saboda kuncin da al'umma shi ke ciki zai dame shi, ya zama kullum yana da tsarin da yake tunanin ya gabata. Ina da shi, kana da shi, suna da shi, wane na da shi, dole ne a duba abin da kuke kawowa. Sannan abu na huɗu shine gaugawa da rashin haƙuri. Muna da gaugawa. Yanzu wanda ka gani a cikin rayuwa so yake kawai da ya motsa ya kai, da ya murza mashin ɗin ya gan shi a inda yake buƙatar zuwa. Yanzu ka kalli yadda mutane ke guje-guje akan titi, sai ka rasa ina za su. Na taɓa zan wuce wata hanya a wani, ba zan faɗi unguwar ba, na taho da mota ina guje, babban titi ne, da wani ya zo ya gitta mun malam, ya gama ta da hankalin kowa, da ni da nake tsakiyar titin da waɗanda ke gefe, kowa sai da ya dafa kanshi. Wai yana tsallakewa da ya ta wata kwana ya kwana sai dai ya fakin bakin. Ko minti ɗaya ba a yi ba da wannan abin ya yi fakin, ni kuma na wuce. Sai na tunani na ce, shi wannan guje-gujen da ya akan titi menene yake so ya yi, ina za shi? Shi ma bai san ina za shi ba. To haka muke rayuwa, kamar mun hau mota ne, direban bai san ina za a ba. Ya kama hanya, sai an je tsakiyar titi a fara tambaya fasinja, ta wai ina za mu? Sai fasinja su ce, to ai kai ne direba, mun ɗauka ka san ina za a. Tsakaninku da Allah, ba wannan rayuwar muke yi ba? Matashi bai san meye manufar shi matashi ba, dattijo a unguwa bai san, har ma an wayi gari yanzu saboda matasan sun amshe dandalin zamani da Allah ya ba da, dattawa duk suna jin tsoron su yi magana. Da ka yi magana sai a kira kakanka na bakwai sai a dura mashi a shari'a. Shi yasa dole wani lokaci sai ka sa ido kawai a dinga yin abin da aka ga dama cikin al'umma. A cikin unguwa baka iya tsawatawa, a saman dandali baka iya magana, baka iya kiran wasu a gungu ka ce musu abin da kuke ba daidai ba, saboda kowa yana rayuwa bai san ina za a ba, amma yana cikin gaugawar ya je kuma bai san ina za shi ba. Ya ku yan uwa musulmi, ya kamata mu yi tambaya. To wai idan wannan ita ce jarabawa da fitina, wai me yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ya tsara cikin sunnar gudanar rayuwa, ya tsaro fitintunu da tsanani da matsala da talauci da babu? Wai me yasa Allah ya tsara su? Shin wai da Allah ya tsara wannan abun, Allah zai amfana da wani abu ne? Kana talaka, me zai amfana da shi? Kana mai kuɗi, me yasa zai amfana? Me yasa Allah ya tsaro jarabawa? Babu shakka ya kamata mu tambaya ko me hikima. To malamai suka ce babu shakka duk abin da kaga yana faruwa akwai hikimar Allah subhanahu wata'ala a kan shi. Kuma tana yiwa mu san hikimar, tana yiwa mu kasa sanin wannan hikima. Allah Maɗaukakin sarki ya riga dai ya gaya mana cewa ala lahul khalqu wal amr. Ku saurara, Allah shike da halittu, shike da umarni, ko shike da halittu, shike da al'amari. Al'amari ana yana nufin ash-sha'nu, ma'ana shine yake mallakar halitta, shike mallakar sha'aninsu, ko shike mallakar halitta, shike mallakar ba su umarni. To tunda Allah yana da wannan, to ko ka san hikima ko baka san hikima ba, dole ka yi imani da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara. Allah ya sana, ya sanar da hikimar, amma malamai Da suka bibi ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam.